أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya dawo da mu wannan rana ta 18 ga watan Ramadan na wannan shekara ta hijira 1444, shi daidai da 9 ga watan 4 na wannan shekara ta 2023. Har yanzu muna karatu a cikin Suratu Ali Imran, za mu tashi aya ta 97.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فيه آيات بينات مقام إبراهيم، ومن دخله كان آمنا، ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah Maɗaukakin sarki a cikin ayar da muka karanta jiya, wadda ciko ce ta wannan ayar da malam ya karanta, Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nas lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Wannan aya wato an samu kace nace ko saɓani ko musu tsakanin Yahudu da Nasara da kuma Musulmi, domin su cewa suke yi farkon ɗaki da aka sanya shi a duniya na bautan Allah shine wato Baitul Maqdis. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce a'a, farkon ɗaki da aka so masa shi da sunan bautan Allah a duniya shine ɗakin Allah mai alfarma. Akwai kwatankwacin Kaba a ƙarƙashin al'arshin Allah, ana kiran shi Baitul Ma'mur. Shi mala'iku suke ɗawafi a ciki, mala'iku ne suke ɗawafi. Sakamakon ɗawafinsu ne ma Allah ya ce to a sanya wa mu da mu da aljanu, don kar ka je maka kana ɗawafi ka ɗauka kai kaɗai ne, har da ‘yan uwanmu aljanu da su muke aikin haji, da su muke umra. Wata shekara mun je aikin haji, wata mata sai ta samu damuwa a cikin alhazan Abuja. Sai wani ya sani sai ya kiran da wani malami, muka je muka yi mata, ko na ce ya yi mata ruƙiya. Tana gangarowa daga harami a nan Shari'u 60, wanda ya san maka ya san mafi yawan mutanen Abuja ma musamman daga nan Billadin sukan sauka. Akwai tudun Ta'abana da ake haurawa wajen Jabal Umar, inda yanzu aka yi hotel su Marriott, su wane ne su waye ga su nan na su Anjum. Eh, Anjum yana ta haka. To tana gangarowa kawai sai mata ta faɗi. To shine da aka zo da ita gida, aka zo aka yi ruƙiya, sai aljanin ya yi magana, ya ce su zo aikin haji ne su ma, su wajen su 20,000 suka zo.
Har nake cewa to an muku biza ne? To mu duk da bizozinmu muka shigo. To mu duk wanda ya shiga akwai bizarsa.
Sai a nemi Amirul
Ya ce su 20,000 sun zo aikin haji ne. Ka ce kai ka zo aikin haji, me ya haɗa ka da? Ya ce kawai ƙaunarta yake. Ta gangarowa. Kuma matar take cewa ta gan shi ne ma a surar wani tsoho ya bangaje ta. Amma dai Allah ya ba ta lafiya. Da haka maganan wai ka ɗauka ku kaɗai ne, daman ai ba mu kaɗai ba ne, ko tafsirin na ai ba mu kaɗai ba ne. Na?
Na'am.
Su ma suna nan suna ji. Cikinsu akwai bayin Allah, akwai malamai kuma su jin tsoron Allah, amma da yawansu shaidanu ne. Na ma Alƙur'ani ya gaya mana da fi yawansu, saboda shi yasa mu da yake Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara rayuwarmu ba ma ganin su, su suna ganin mu, to ba mai kare mu da su sai Allah. Ai faɗan da ba da faɗa da wanda baka ganin shi ai matsala ne. Yana ganin ka, kai baka ganin shi. In ba da tsaron Allah ba ai ba za mu iya rayuwa ba wallahi. Ka tuna fa suna jin haushin mu, shaiɗan baya san mu, to kuma yana ganin mu ba ma ganin shi. Kaga da ba dan tsaron Allah ba, da ba dan mala'iku da Allah ya sa suna tsare mu, ai da mun shiga uku. Sai ta bin ka yana gaura ma mari. In ka shiga gida ya riga ka shiga, kana zama ka ji wani mari. In ka fito kana gudu inda za ka je ya sha kanka ya gaura ma mari. Kaga ɗa da sai shiga cikin ruɗani. Amma Allah Maɗaukakin sarki ya hana su. Allah mun gode ma. Amma maganar suna nan, suna nan. Da haka Allah Maɗaukaki, mala'iku farkon ɗakin nan suke ɗawafi, aka saukar da wannan ɗaki, mala'iku suka soma gina shi. Jiya mun yi bayani na jerin waɗanda maluma suka ce su ne suka jaddada ginin Ka'aba. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce shi wannan gari ne wanda yake mai albarka kuma shiriya ce ga mutane. Wanda duk ya je aikin haji zai san lalle gari ne mai albarka kuma lalle shiriya ce ga mutane. Da Makka da Madina Allah Maɗaukakin sarki ya zuba musu albarka, albarka mai yawa. Shi yasa wargi a cikin garin yake da matsala. Wargi, wasa. Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ne Makka garin da ya sanya shi in kai niyyar zunubi tun baka aikata ba sai a rubuta ka gama yi. Idan mutum ya yi niyyar zai saci 10,000 a Makka, ya ƙulla zai yi sata, to sunan shi ɓarawon 10,000, ko da bai ga 10,000 ya ɗauka ba. Kaga nan ne kaɗai yake da wannan hurumi. A sauran garuruwa an kai niyyar saɓa Allah ka fasa ma har lada ake baka. Haka hadisi ya ce, wanda ya yi niyya zai yi saɓo sai ya fasa, sai a bashi lada na ya bar saɓon Allah Maɗaukakin sarki. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce fihi ayatun bayyinat. A cikin garin Makka akwai haramin Makka, akwai ayoyi bayyananu. Ɗaya daga cikin ayoyin shine maqamu Ibrahim, wato gurbin kafan Annabi Ibrahim alaihi salam, inda ya ɗora ƙafarsa, wanda ƙafarsa ta yi alama, ƙafarsa ta yi alama a jikin dutse ne asalinsa, amma sai Allah ya lumar da ƙafarsa, za ka ga alamun ƙafarsa. Allah ya ce a ringa sallah a wajen. Da yana dab da Ka'aba, Sayyidina Umar zamanin khalifancin shi ya matsa da shi, ya matsa da shi, ya kai inda yake nan, can za ka gan shi a gefe guda, amma da daidai yake da inda ake mutum ya hau yana gini, ya hau yana gini. To da Allah ya ce sai ya ga ana ta cunkoso a wajen, shine sai ya matsa da Da shi wannan dutse. Akwai ayoyin Allah da yawa a cikin akan ɗakin Ka'aba. Tsuntsaye ba sa bin saman ɗakin Ka'aba. Tsuntsaye ba sa bin saman ɗakin Ka'aba. Wata ranar da muke tambaya cewa me ko watakila shine sirrin da ya sa ba a yi filin jirgin sama a Makka ba, don ba za ka ce talauci ba ne. Saboda jirgin bai isa ya bi saman ɗakin Ka'aba ba. Shi ne jirgin kowa ba zai iya keta saman ɗakin Ka'aba ba. Allah ya tsare shi. In ko ya je to zai haɗu da ina Bermuda Triangle. Jirage nawa suka ɓata a wajen? Na? Ba su da iyaka. Har yanzu mai bayani turawa suka yi. Mai turawa suka ce? Har yanzu ba wani cikakken bayani. Amma abin da ya tabbata a musulunci nan Bermuda Triangle nan ne villa ta shaiɗan. Dama hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ya ɗora kujeransa akan ruwa. To shi ma wajen yana da hatsari, da an je aljanu sai su mako jirgi ya su janye shi sai ya ɓace. An ce in ya ɓace har yanzu ba a ganin kowa, amma an ce kwanaki an ga wani jirgi da ya taɓa ɓacewa shekaru aru aru da yawa. Na? Eh. Na? Kai, haka suka ce? To suna nan ba yi hira da su a rediyo ba? Wai mutanen sun fito yadda suke. Na ce ya kamata a ce a yi hira da su, ko? A ji inda suka jajje. To yana daga cikin ayoyin wannan wajen, tsuntsaye idan ba su da lafiya suna zuwa su yi magani da Ka'aba. Tsuntsaye. Sa'annan dabbobi masu wuhush, me da Hausa masu dabbobi masu cinye ‘yan uwansu, masu na? Masu farauta. To su ma idan suna cikin harami ba sa farautar dabbobi, ba sa taɓa kowa. Ai akwai kare a Makka, amma ka taɓa jin haushinsa? Akwai karnuka. Ni ban taɓa sani ba sai da na gan su. Na? Yawa. Amma suna kasancewa yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ganin su kansu sai su canza, su canza a yanayin da suke. Duka ayoyi ne na Allah Maɗaukakin sarki. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya sa duk wani mai tsaurin kai da ya fuskanci Makka sai Allah ya yi maganinsa, kamar yadda ya yi maganin Abrahata, wanda shi ne wanda Alƙur'ani ya faɗa a cikin Alamtara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Duk wanda ya fuskanta wannan duniyar da muke ciki, ina nufin ta kwanan nan, ina iya tuna abin da ya faru lokacin wancan Bush, lokacin da ya aka yi wani abu ya ce zai je ya rushe Ka'aba. An ce akwai tsohon Jimmy Carter, tsohon shugaban ƙasan Amerika, an ce shi ne ya je ya ce masa kar ya yadda ya haka, ya ce in ya yi, that's the end of the world, ya ce duniya ta ƙare kenan. Kaga kenan sun san wani abu game da wajen, ba wai jahilai suke ba. Wani abin da zai baka mamaki, da yawa daga cikin turawa sun san abubuwa a musulunci da da yawa a cikin musulunci ba mu sani ba. Eh, saboda suna karatu, so sun san matsayinsa, sun san darajarsa. Yana da wato ayoyin Allah da yawa a cikin garin Makka.
Ni na ga mutumin da ya samu farfadiya a cikin harami, aka fito da shi bakin Darut Tauhid, kuma ɗan Najeriya. Ya samu farfadiya, aka fito da shi don ana tsatsaye, sai ga wani mutum ya zo. Ya ce me ya same shi? Aka ce me? Sai ya tambaya, akwai wanda suke larabci da shi. Sai ya ce ku ‘yan ina ne? Aka ce ‘yan Najeriya. Sai ya ce kun je Madina? Ya ce ba a je ba. Sai ya ce to duk da za ku je Madina, duk da kuka je Madina, idan kun je dutsen Uhudu, sai ya kwatance wa wani ma'aikaci ya ce in kun je dutsen Uhudu ka je waje kaza zan ba ku magani. Ko ka san sai da na tambaya aka ce an je kuma an karɓi maganin, kuma suka ce ganin shi kawai suka yi yana ɓullowa ta bayan dutse. Na ce to mai yiwa ba mutum ba ne. Na eh don waye zai san. Na ce to kun gaya masa ran da za ku je ne? Ya ce a ba su gaya masa ba. Domin su ma alhazai ne, ba san takamaiman ranar da za su je ba. Amma da suka je aka ce kuma da suka ba da ya ba matan wani kullin magani ya bata, shikenan. Da haka ayoyin Allah da suke ƙasa mai tsarkin nan suna da yawa. Wanda suke zuwa Maka shekaru kaman 30 da suka wuce, da mu ma da ban mu daɗe muna zuwa ba na gamsu. Za ka ga wasu mutane zarata dogaye, idan su in ka haɗa ido da su sai ka gane ka haɗa ido da wasu mutane. Da su suke raba maza da mata idan ana ɗawafi. Kuma za ka gansu giant sosai, kuma baƙaƙe. Wata rana da muke nake tambaya bayan tsawon shekaru sai na ga bana ganin su. Sai a nan harami wani ke ba mu ya ce ka san malam, ka san a cikin waɗannan mutanen akwai wani wanda shekararsa 30 ba a taɓa ganin shi a wajen harami ba, ba a taɓa ganin shi ya je banɗaki ba, ba a taɓa ganin shi ya je sake alwala ba. Eh, shi kuma yana nan a cikin harami, amma yanzu dai duk kowa ma an daina ganin su. Sunansu ko? A'a, ba wannan ba kashaf kashaf ba. A'a, ba kashaf ba, wannan kashaf ai masu ɗaukan mutane ne wanda ba zai iya ɗawafi da kanshi ba. Na? A wannan takari ne suka ci shinkafa kaza, wannan kuma ya san su. Eh, wannan, amma waɗannan ƴan kashaf kashaf daban. Su ne yanzu aka musu keke da na zamani da sauransu a yi. Su wannan daban, wancan za ka gan su malam. Allah Maɗaukakin sarki ya ji ƙan yayana, ba ku ci amin ba. To, kwanan ne ya rasu. Shi yake gaya mun, ya ce yana zaune yana karatu a cikin harami, ya riƙe alƙur'ani, sai ya ga wani mutum a kusa da shi sai ya ƙwace ƙur'ani. Sai ya ƙwace ƙur'ani. Eh. Ya ce ya ƙwace fa, ya riƙe, ya ce da ya juya juya sai bai gan shi ba. Duka wannan sukan nuna akwai dai ‘yan uwanmu na ɓoye, na'am, a ciki. Shi yasa kaman ka je kawai ka dage ka yi bautan Allah Maɗaukakin sarki, kuma mu dage da azkar, don su maganin su kenan. In kana azkar cikin iko Allah, Allah zai tsare ka. Ga ma sallah asuba, kaga sallah asuban nan muna ganin ta kaman wani abu, Ba ƙaramin rahama ba ce Allah ya yi rayuwarka kana sallah asuba a cikin jam'i. Wallahi tallahi, babban rahama. Saboda duk wanda ya sallar asuba a cikin jam'i ya shiga cikin lissafin waɗanda Allah ya ɗauki nauyin kare su, ya shiga cikin wato amanar Allah, ya shiga cikin wato waɗanda Allah ya shige musu gaba. Taɓa ka ga sarki na Allah a wannan rana, Allah bai barin wani abu ya same ka. To kaga duk suna cikin abubuwa da lalle ya kamata mu lura da su. Allah madaukakin sarki ya ce wa man dakhalahu kana amina, wanda duk ya shige shi ya kasance wato zai kasance cikin aminci. To haka nan ku kalli tattabaru da suke haram. Akwai wani da muka yi aikin haji da shi wata shekara, in ya gansa ya ce kai waɗannan kun yi sa'a ba a yanka ku, za a gansu ɓula-ɓula, eh, ɓula-ɓula, kuma tun sun daɗe. Wata rana na je bayan na ga wasu takari masu sai da alkama, ta tara mutane tana ta musu jawabi. Ni ma na she na tsaya, to da kaga ilimi za ka ƙaru. Sai tana ce musu, kun ga waɗannan tattabarun? Wato ita tana sai da alkama ne, tana so su siya ne, kuma alhazan Najeriya ne. Ta ce musu wannan tattabarun lokacin da annabi zai yi hijira, in ji ta ba, shi ne wai suka tashi suka bi annabi za su bi shi Madina. Shi ne sai ya ce musu, a'a, ku koma, ku koma, ku zauna, Allah zai kawo masu baku abinci. Ina kallon ba. Abinta tana son, kuma da ta gama aka yi ta siyan alkama ana ta zuwa musu. Suna nan suna ta ƙaruwa. Su abubuwa na mamaki a garin Makka wanda suke zaune a wajen za su yi ta gaya maka. Wallahi abubuwa da yawa na mamaki wanda suke ta faruwa a cikin garin. Shi yasa kuma duk wanda ya je Makka ya shiga ya saki hanya, to zaka ga ya lalace. Wannan shine abin nan. Akwai wani malami, babban malami ne, yana koyarwa a Jami'atu Ummul Qura. An yi an yi da shi ya dawo Makka ya zauna, ya ce shi ba zai zauna ba. Gidansa na Jidda. Kullum sai ya zo Makka ya koma. Ba shi malami ne sosai, shi ne da ta rana ake ta tambayarsa me zai ce, a ya ce a dai bar shi a Jidda. In ya shigo Makka sai ya ta istighfari. Ya ce saboda rayuwa a Makka tana da lada mai yawa, amma tana da hatsari. Ya ce ba zai zauna a garin da da ya yi niyyar laifi shi kenan sai a rubuta ba, amma kullum zai shigo abin shi. Ka kenan mu da muke samu mu na ɗan lokaci sai mu kiyaye, shi ne darasin. Mu da muke samu, mutum ya je ya san me ya kai shi, ibada ta kai shi, ya tsaya ya bauta wa Allah ɗan kwanakin da zai ya dawo abin shi. Yawa, ba kada ya shiga wasu, ko kallon talabijin kar ka yadda kai a Maka. Yawa, sukan sa talabijin a ɗaki, to in za ku kunna ku tabbatar yana wannan tashan na Madina ko Makka, shikenan shine kuɓutar ku wallahi. Karka je kuna kallon CNN, daga nan ku ce NBC, na daga nan shikenan ka je Maka garin nemo lada ka dawo na wal ainihin negative kuwa. Ah, to wanda ya je Maka ya dawo an tsine masa, ai kuma magana ta kare. A tsine ma a Maka, to kuma ina za ka tuba? Haka ga abu ya lalace. Da haka dole ne a kula, ba kallon TV ka je yi ba. Yawwa, in ba laifi in ka kama akwai suna da tashar Maka Madina na wadan haram, damun daga sallah sai wa'azi, ba komai. Amma wasu tashoshi kai har wa'azi muke ta wa alhazai kasu yadda, wasu ba sa gane, wasu kuma na ganewa. Ce ga Maka ga ba garin kallon TV ba ne wallahi, ba garin wasa ba ne, Madina ba garin wasa ba ne. Eh, kawai gari ne ka je ka yabi rabonka ka dawo, shikenan.
Waɗanda ba su je ba Allah ya kai su, wanda suka jajje Allah ya ƙara mai da su. Yawwa, Allah ya ta kai mu har ƙarshen rayuwarmu. Allah madaukakin sarki ya ce a walillahi ala nasi hijjul bait. Allah madaukakin sarki ya wajabtawa mutane aikin haji. Saƙo daga wajen Allah cewa kowa ya je aikin haji. Bayan Annabi Ibrahim alaihi salam ya gama gini, Allah madaukakin sarki ya ce masa to ka sanarwa mutane, mutanen duniya ka sanar musu. Har Annabi Ibrahim ya ce ya Ubangiji muryata ba ta da, ba za ta yi nisa ba banda. Allah ya ce a'a ka sanar mu za mu isar. Eh, kai sanarwa ne naka, wa alainal balag, mu za mu isar da saƙon ya kai kunnen duk wanda. Shine Annabi Ibrahim ya hau kan dutse ya ce ya ayyuhan nas inna Allaha kataba alaikumul hajji fahujju. Ya ku mutane, Allah ya wajabta muku haji, ku yi haji. Shine muka an amsa, kowa ya an amsa yana cikin tsatsan tsatsan iyayensa. Malumma suka ce wallahu alam, yawan amsawar da ka yi a wannan lokacin yawan zuwanka da za ka yi yanzu. Wanda ya amsa guda 5 zai je haji sau 5, wanda ya amsa guda 20 zai je 20, wanda ya amsa 50 zai je 50. Allah ya sa mun yi ta amsawa na ta labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Wani abin mamaki da aikin haji, akwai mutanen da suna da hali amma wallahi ba sa zuwa. Akwai wanda ma suna da hali sun kai mutane amma shi bai taɓa zuwa ba. Ina Allah ya kira shi ya ƙi zuwa. Wata rana za mu je umra, mun ba da biza da azumi a nan Wusatu mai bizan yake. Ana lokacin shekarar kuwa aka ce ranar duk wanda ranar ba a ga fasfot ɗin shi ba to ba zuwa. Sai yasa aka sa mu cikin dare muna ta jiran shi har wajen ƙarfe 1 na dare, domin duk wanda ya samu fasfot zai iya tafiya. To har ya karɓo ya zo, to shine wani ya zo ya hau drum, ba mai wajen, ba mai travel agency ba, dan magana ta ƙare duk wanda bai samu ba. Wani dattijo yana tsaye haka, kowa na jira ya ji an ce jawabi. Shi ya hau ya ce jama'a assalamu alaikum, duk wanda yawar haka bai ga fasfot ɗin shi ba, ba a samu ba, ya haƙuri, Allah ne bai kira shi ba, yadda ka kafa nan. Wani dattijo ya haka yana kallon shi, ya haka ya ce ƙarya kake yi, Allah ya kira mu, ku kuka hana mu zuwa. Yadda ka ji ina kallon shi a idona, ya ce ƙarya kake, Allah ya kira mu, wai ku ne duk kuka hana mu zuwa. Kenan akwai Allah zai kira ka wasu su tattare hanya su hana ka zuwa. Amma dai duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya kira shi to lalle zai je. Sa'annan Bahaushe yana ma aikin haji kirari cewa aikin haji kiran Allah, saboda wani lokaci za ka ga mutum bai niyya ba ma sai Allah ya kira shi, sai ka ga dalili ɗan kaɗan ya taso sai ka gan shi a da shi za a yi aikin haji. To Allah ya sa da mu za a yi aikin hajin bana. Ba ku ce amin ba dukkanmu nan, ku ce amin. Abu ne mai sauƙi wajen Allah. Allah ai mu ba mu da yawa, mutum wajen nawa suke zuwa makan, ai suna da yawa. To Allah madaukakin sarki ya ce amma manista da'a ilai sabila, ga wanda ya sami iko. Shi ikon zuwa aiki haji shine dukiya ta tafiya, hali na tafiya, da kuma lafiya da kuma aminci. Halin tafiya da lafiya da aminci, waɗannan su ne abin da ake nema, domin kowanne ɗaya daga cikinsu yana iya hana mutum zuwa haji.
Mutum kana da lafiya, hanya lafiya, amma baka da yadda za ka yi. A'a, akwai yadda za ka yi, ga kuɗin tafiya, amma hanyar ba lafiya, kaga duk ba za ka je ba. Lokacin corona ai kun ga ba a je ba. Da yawa sun yi niyya, kuma Allah zai ba su ladan su. Wanda ya niyya, shi Allah Maɗaukakin sarki in ka yi niyya abu mai kyau sai ya baka lada. Allah yana ba da lada sosai. Niyya alheri tana da kyau. Za ka ga Allah ya ba mutum lada ran kiyama, mutum ya gan shi da littafi da lada na abubuwan da kai wani har cewa Allah zai yi wannan, Allah ba littafi na ba ne. Allah ya ce ka riƙe naka ne, saboda zai ga ayyukan da bai yi ba na alheri. Ya ga masallaci 18 da shi ya gina, ya ga makaranta 26, misali nake yi. Sai ce Allah, sai a ce riƙe, sai a tamar bayani cewa ba ka wuce waje kaza ana gina masallaci ba, ba ka yi niyya da mun baka kuɗi da ka gina ba, to shine aka baka ladan ka gina. Amma kar ka je ka yi ta niyya fa, Allah ya sani in za ka gina ya sani, in ba za ka gina ba ya sani. Allah Maɗaukakin sarki ya san duk abin da muka ɓoye da wanda muka bayyana. Da haka in ma kana da niyyar in Allah ya baka shi ya san za ka yi. Amma yana da kyau musulmi ya zama yana da niyyar alheri, kuma ya zama da gasken kake yi, in an baka za ka yi. Yanzu kaga wani zai ga almajiri ya zo a ran shi ya ce kai da ina da kuɗi da na yi sadaka, amma da za ka ba shi kuɗi almajirin ya zo kuma sai ya ce masa Allah ba da sa'a. Duk Allah ya san wannan, ya san ba yi zai yi ba. Wani zai so abu to faɗa ne, to ana son musulmi ya zama mai faɗa kuma mai cikawa. Niyyar mutum zahiri da baɗininsa ya zama ɗaya, don shi Allah ba wanda yake ɓoyar masa. Allah madaukakin sarki ya ce wa man kafara, wanda yake zuwa aikin haji, wa man kafara, wanda yake zuwa aikin haji, fa inna Allaha ganiyyun anil alamin. Allah mawadaci ne dangane da talikai. In ka ki zuwa ma biliyoyi za su je, inda duk mutane za ki, ko da muke ki zuwa da aka hana mutane aikin haji, ai aljanu sun je, su ba biza, su ba ruwansu da corona, an yi aikin haji. Da haka in ma baka je ba wasu za su je. Shi yasa gara ma mutum ya je. A hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wani hadisi da yake cewa wanda duk Allah ya bashi dama ya je haji ya ki zuwa, to babu ruwan Allah da shi. Yana da zaɓi, in ya ga dama in zai mutu ya mutu yana nasara, in ya ga dama zai mutu ya mutu yana bayahude, in ya ga dama zai mutu ya mutu yana ba majushe. Sai hadisin ya ce sai dai wanda shugabanni azzalimai suka hana shi zuwa, suka hana shi zuwa, ko ya ce su kuma wannan daman ba su da rabo ne a lahira. Shi yasa aikin haji taimakawa ake yi. Shugabanni wanda suka zama shugabanni taimakawa za su yi a yi aikin haji, ba wai yanda ake cewa kaman a ciccire subsidy a yi wane ne, duk wannan magana ne. Ko kuma waɗanda suke kai mutane haji wai a daina kai mutane haji, wannan duk kuskure ne, kuskure ne jama'a. Gwamnati ta ci gaba da kai mutane haji, ta ci gaba da kai mutane umra don ma samu sauƙi. Saboda me? Yaya ma za a ce gwamnati ta daina kai mutane haji? Ya za a ce ta daina kai mutane umra bayan ba ta daina rawan gargajiya da kuɗinmu ba, ba a daina ƙwallo da kuɗin ba? Ko ƙwallo ba da ake hawa jirgi da kuɗin wa ake yi? A da Allah tambaya ne, da kuɗin wa ake zuwa ƙwallo da za ka ga 'yan ƙwallo sun hau jirgin sama sun je an sauka a five star hotel? Har rasu masu rawan gargajiya ma ana biya musu kuɗin jirgi su je wata ƙasa su yi rawa. Duk wannan bai damu mutane ba sai aikin haji. Kuma addu'a ne, In an je ana yin addu'a, kuma da gaske ne Allah yana karɓan addu'a da nan, amma dai duk abin ka san maka tafi nan. Na? Ko akwai mai ja? Akwai wani Malam Salisu, ana Malam Salisu mai wandon sunna a nan garin yake, wata shekara a area yake, mun je aikin haji tare da shi, wani bafulata ne. Kafin aikin haji sai ya je ya sa haƙori jajaye guda biyu. Jajaye. Na na a ha na gwalmana. Jajaye na mata guda biyu. Muna cikin farfajiyar harami da yake a gidanmu ɗaya, sai ce kai kaga ma ana ta musu wa'azi malam mutum na yaji kai fulanin nan kaza. Ya ce malam ni sai na man nasiha. Hala kuwa sai ya kira shi, muna zaune, ya zauna kuma ya yi ta masa bayani, kaga dai ba a yi aikin haji ba, yanzu kwananmu kaza da zuwa nan da aikin haji saura kwana kaza, sa'an nan shi sanyin kaza. Ya gama bayaninsa yana ta jinsa, wallahi sai da ya gama sai ya ce masa malam, ya ce eh, ya ce kaga wannan ɗakin, ya nuna Ka'aba, ya ce malam akwai a garinku? Sai ya ce a'a babu. Sai ya ce to salamu alaikum. Ai kun gane karatun da ya mar, shi kan shi dai tashi ya ce ka ga balatani da magana babu a garinku. Ai kawai ya nuna masa cewa nan garin akwai bambanci da duk bayanin da yake yi, ba a yi kaza ba, ba a yi kaza ba. Shi ne kawai amsa. Ya ce masa ai, ya ce babu a garinsu. Da haka yana nuna masa shi tun da ya zo maka dai to ba daidai yake da duk bayanan da yake. Kuma gari ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya masa albarka. Tun zamanin Sardauna aka ce ya yi addu'a, ko Shehu Usmanu ne wa Fulani shanu na?
Shehu Usman. Shehu Usman.
Shehu Usmanu ne an ce shanu guda uku ne ko huɗu ne in ba Fulatani ya sayar zai je haji, kuma har yau in ya sayar zai je haji. Wani na je yana bayani ya ce har yau wani addu'ar ta ci, har yau yawan wannan shanun za su kai mutum haji. Duk yadda haji ya tashi sai ka ga su matsin sun tashi za su kai mutum aikin haji. Da haka duk abin da aka kashe aka je aikin haji ba hasara ba ne. Eh, kawai ka yi fata Allah ya baka abin da za ka yi. Eh, kuma yana cikin ibada, amma kuskure ne Allah ya wadata ka ka ƙi zuwa aikin haji. Eh, Allah ya baka dama ka ƙi zuwa aikin haji. Malamai sun yi saɓani kan mutumin da aure ke gabansa da aikin haji cewa wani zai fara yi. Sai suka ce so mai yin aure saboda ya katangan kanshi daga zina. Suka yi ta kawo dalilai har da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya aure to ya cika rabin addininsa, to ya ji tsoron Allah a sauran rabin. Suka ce tunda wannan ya kai wannan matsayin to ya aure, amma sai ya je aikin haji. Amma sauran abubuwa duka ba ka kwatanta shi da aikin haji. In kana son za ka sai mota, kana son za ka je haji, wanne za ka yi? Kana son za ka yi gida, kana son za ka je haji, wanne za ka yi? Duk haji yana gabansu. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce duk wanda ya bijire shi ne man kafara ya ƙi zuwa aikin haji, to fa inna Allaha ganiyun anil alamin. Allah ya wadatu game da talikai, ko da an ki zuwa aikin hajin ma wasu za su yi, ko da ba mu yi ba ma mala'iku na nan suna ta bautan Allah. Hasali ma da bautanmu da ta mala'ikun duka Allah ba wani abin da yake masa. In duk duniya mun ki bauta Allah, babu ruwan Allah. Hasali bautan da muke wa Allah mu yake amfana. Mala'iku suna nan suna bautawa Allah. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki a cikin hadisul qudusi yana nan a arba'una hadis, Allah ya ce ya ibadi, ya ce law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum Kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum. Yace ma za da zalika fi mulki shay'a. Yace ya ku bayina, da na farkonku da na ƙarshenku da aljanunku da mutanenku za su zamo tsarkakakku masu zuciya mafi kyau, kowa ba mai sabo. Allah ya ce duk wannan ba abin da zai kare ni da shi. Ya ce kuma da za a mutane duk za su bijire su zama ala qalbi afjari rajulin wahidin minku, zuciya kowa ta zama kamar zuciyar shaidan, amma yi mixing da ta iblis, da ta fir'auna, da ta ƙaruna, da ta hamana, a yi mixing a maida ta zuciya ɗaya, a ce duk zuciyar kowa haka yake. Allah ya ce ba abin da zai shafe shi, duk ɗaya ne a wajen Allah. Da haka in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. In kun kyautata kun wa kanku ne. Allah yana da mala'iku da suke bautansa. Akwai mala'ikan da tunda Allah ya halicce shi yake sujada, ba zai ɗaga ba sai tashin kiyama. Akwai wanda ya ruku'u, akwai wanda yake tasbihi. Baitul ma'mur ɗin nan da aka faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a duk 24 hours namu sai mala'ika ɗaɗɗaya guda 70,000, duba 70,000 sun shiga sun yi nafila, in sun fita ba mala'ikan cikinsu da zai ƙara shiga har tashin ƙiyama. To kaga 70,000, 70,000, 70,000, 70,000, 70,000. So na wata ɗaya mala'ika nawa? Na shekara 10 mala'ika nawa? Na shekara 100 mala'ika nawa? Ka yi ta ƙirga. To kaga shi yasa Allah yake cewa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Ba wanda ya san yawan sojojin Ubangijinka, rundunar Allah su ne mala'iku, ba wanda ya san yawan su sai Allah. Kuma bayan da muke tunanin mala'ika ba, mala'ika guda ɗaya ya ishe mu duk duniya da ka gan mu. Da Allah zai ba wani mala'ika guda ɗaya umarni ya ce yana son ya ga bayan mu cikin minti 10, kaman kai ne a baka ƙwan kaza guda uku a ce ana so ka fasa su a cikin minti 10. Na? A'a, wai misali na ma kai a baka ƙwan kaza guda uku a ce an baka minti 10 ana so ka yi raga-raga da su. A wani ya take su ko ruwan ƙwan ba za a gani ba. To haka, da haka Allah Maɗaukakin sarki ikonsa ne, iyawarsa ce, ƙudurarsa ce ya sa ya tsara duniya yadda duk muke gani. Sai ɗan da ya ji kamar shi ma ya isa, kamar akwai wani abin da zai iya yi. Ba abin da za ka iya yi, kawai abin da za ka iya yi ka bi Allah, shikenan. Ka roƙi Allah gafara, ka roƙi Allah dacewa, shikenan. Ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shikenan. Kuma shi cikin iko Allah sai ka ga mutum ya dace. Allah ka datar da mu.
قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ƙul, ka gaya musu, ka ce, ya ahlal kitab, ya ku Yahudu da Nasara, lima takfuruna bi ayatillah, me yasa kuke kafirce ayoyin Allah? Wallahu shahidun ala ma ta'malun, Allah mai shaida ne akan abin da kuke aikata. Me yasa yau a ce muku wannan ku ce wannan, ayi nan da ku, ku yi nan da ku? Na.
قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون.
Allah madaukakin sarki ce kul, ka gaya musu ka ce ya ahlal kitab, ya ku ahlal kitab, lima takfuruna bi ayatillah, ya ahlal kitab lima tasudduna an sabilillah, me yasa kuke wato kange mutane kada su bi Allah, kuke hana mutane kada su bi wato addinin Allah, kuke kange su kada su yi aiki na ɗaukaka addinin Allah, kuna kange man amana, wanda ya imani da Allah, tabguna ha'i wajen kuna neman haka a karkace, kuna neman su karkace su bar Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya ce wa antum shuhada, alhalin kuna shaidan abin da suke kai gaskiya ne, kun san cewa manzon Allah gaskiya ne sallallahu alaihi wasallam, kun san Allah ne ya aiko shi. Sai Allah ya ce wa mallahu bi gafili amma ta'amalu, ku sani Allah ba marabkani ba ne akan abin da kuke aikatawa, wato duk abin da kuke Allah yana sanar da shi, kuma zai saka muku sakamakon, za ku ga sakamakon abin da kuke yi.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين.
Wannan aya Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da ita sakamakon wani makirci da Yahudawa suka shirya wa musulmi a Madina. Akwai Ausu, akwai Khazraj, ƙabilu ne wanda daman kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna ta faɗa tsakaninsu, suna ta yaƙi. Akwai wata rana a da sun sa mata suna, wato rana ce wadda da an kira ta sai kaman a tada tsimi. Ai an san abin da ake cewa tada tsimi ko? A tuna mutum, sai ɗan farauta ya fi gane wannan. A tunatar da shi wani abubuwan na kakan shi da waye, sai kaga jikin shi ya soma bari, sai kaga yana zai kai bugu. Na? Wane? Mora? To, da yaran ku? Wato irin wannan abun wasu Yahudawa suka ziga wasu suka ce kun san abin da za ku yi, ku je ku samu Ausu da Khazraj, dan suna zaune suna hira, ku je ku yi ta tuna musu waɗannan kwanaki na wancan yaƙi yanda aka yi, kuma haka kuma suka je suka yi, suka zo ana yi har waje, har aka je aka ɗauko makami za a sake gauzawa. Wannan bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo fa, har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana musu fada, ya ce yaya za ku bari ku biye ma shedan bayan Allah ya tserar da ku, ya muku kaza, ya muku kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ta lissafa musu ni'imomi da Allah madaukakin sarki ya yi musu, har hankalinsu ya dawo jiki, suka gane cewa lalle yaudaran shedan ne. Shine Allah madaukakin sarki yake ce musu ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, in tudi'u fariqan minal ladzina utul kitab, idan kuka biye wasu ɓangare na waɗanda aka ba su littafi, Yahudu da Nasara, yardukum ba'da imanikum kafirin, za su mai da ku kafirai bayan kun riga kun imani. Saboda ai ya za a yi kuna musulmi, da can jahiliya ake yi, kuna faɗa na jahiliya, yanzu kuma a dawo za ku yi faɗa kuna musulmi da musulmi. Allah ya ce za su mai da ku bayan kun imani su mai da ku kafirai. Allah ya ce wa kaifa
وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
Allah madaukakin sarki ya ce wa kaifa takfuruna, ta yaya ma za ku kafirce, ta yaya ma za ku sake har waɗanne Yahudawa da Nasara su yaudare ku, su sa ku ku yi irin wannan aiki wanda yake yin sa ba musulunci ba ne. Ta yaya za ku kafirce wa antum tutula alaikum ayatullah, alhalin ku ana karanta muku ayoyin Allah, Sa'annan wa fikum rasuluhu, a cikin ku akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga zaman Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin al'umma daman aminci ne. Daman akwai aminci guda biyu da Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa wannan al'umma. Wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim. Allah ba zai musu azaba ba kana cikin su, ya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai musu azaba ba ta suna istighfari. Wato kaga aminci guda biyu al'umma ke da shi, ɗaya baya nan yanzu, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma akwai ɗaya, shine me? Shine istighfari. Musulmi ya lazimci istighfari, ka yi ta istighfari ba tare da wai tunanin kayi laifi ba. Kuskure ne mutum ya ringa tunanin to me na yi? Ba kayi kullum kayi ai. Mu da muke raye a cikin laifi, mu da muke zaune a cikin laifi dare da rana, safe da yamma, kaga kenan muna buƙatar istighfari, muna buƙatar mu yi ta tubar wa Allah. Sannan mutum ya lazimci istighfari, zaka ga duk al'amarinsa Allah ya daidaita shi. Duka komai da ka sani, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, duk wata buƙata taka in dai ka kama istighfari, da istighfari da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da la ilaha illallah, kowanne ka kama magani ne mai zaman kanshi. Duk abin da kake gani da ma wanda ka sani da wani, sai kaga Allah ya yi maka maganin shi. Kuna da tarihin Ahmad bin Hanbal. Ahmad bin Hanbal ya yi tafiya, ya je Kufa, ya yi tafiya, ya je yana neman masauki, ya je ya samu masallaci ya sauka. An yi sallah, sai yana son zai kwana, da safe ya wuce. Mai gadin masallaci ya ce allambur, ya fitar da shi, amma bai san waye ba. Ya fita wajen masallaci, wani bawan Allah ya ga yadda ake turka-turka da shi lokacin da ake fito da shi, sai kira shi ya ce, bawan Allah, na ga mai gadi na koro ka, menene ne? Ya ce ko dai kwana neman wajen kwana ne? Ya ce gaskiya ni matafiyi ne, na so na kwana ne, gobe da safe sai na wuce. Ya ce to in ba za ka damu ba, ka zo ga gidan da nake aiki, amma ni ma ba wai iyalina ne a gidan ba, kamar gidan biredi ne, a nan zan kwana ina aiki, in ba za ka damu ba ka zo ga waje ka kwanta. Ya ce ba damuwa. Sai ya zo da ‘yan kayan shi, ya ba shi shimfiɗa ya kwanta. Mai biredi ya kama aikin biredi, amma tun da ya soma aikin nan yana istighfari. Tun bayan isha yana istighfari, tsakar dare yana istighfari, har kusan asuba. Shi ma Ahmad ɗin bai yi bacci ba, yana kwance dai amma yana kallon shi har gari ya waye. Yake yi masa godiya, sai ya ce amma bawan Allah, na ganka ka ban mamaki, tun da kana kwaɓa fulawa, kana tura biredi, kana gasawa, kana ba ka komai sai istighfari. Ya ce menene a cikin istighfari ne? Ka san malamai. Sai ya ce masa ai malam, istighfari ya yi. Ya ce ai ni ka gani nan haka nake, komai nawa nake istighfari nake komai. Ya ce ka gani duk wata buƙata ta da nake da ita a wajen Allah, ya ce sakamakon istighfari nan da nake Allah ya biya mu. Ya ce kai idan akwai wata buƙata da ta rage, zan iya cewa ita ta rage yanzu Allah bai biya min ita ba. Ya ce guda ɗaya ce. Ya ce na yi ta roƙon Allah ya sa kafin na bar duniya Allah ya sa mu yi ido huɗu da Ahmad bin Hanbal. Ya ce in akwai buƙatar da ta rage Allah bai biya mun ba, ya ce ita ce. Malama ya shiru, sai ya ce masa to ita ma Allah ya biya ma. Ce me ka ce? Ya ce ni ne Ahmad bin Hanbal. Ya rungume shi ya masa ta goma ta arziki.
Da haka istighfari yayi jama'a, yawa a yawaita shi, ba kuma tunanin me yasa za a yi shi, don muna buƙatar shi. Allah ka yafe mana. Na.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Wanda duk yayi riko da igiyar Allah, wanda yayi riko da igiyar Allah, ya riƙe addinin Allah gangam, ya riƙe Allah, ya dogara ga Allah, to wannan faqad hudiya ila siratin mustaqim, hakika an shiryar da shi zuwa ga hanya madaidaiciya. Allah ka shiryar da mu. To shine Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka imani, ittaqullaha haqqa tuqatihi, ku ji tsoron Allah cancantar jin tsoronsa. Wannan aya da ta sauka abin ya damu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa maluma suka kasu biyu a kanta. Akwai wanda suke cewa Allah ya shafe wannan aya, Allah ya shafe ta da ayar da Allah yake cewa fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gwargwadon abin da za ku iya. Wanda suka ce ba a shafe ta ba suka ce tana nan, amma sai suka wa wannan haƙƙa tuƙatihi ɗin wata fassara. Don haƙƙa tuƙatihi ba mutum ba zai iya ba, shine mutum ya zama ya tsaya ƙyam, ai an gane ƙyam na akan bin Allah. To kuma ɗan adam ba haka yake ba, sa'atan fasa'a haka yake. Illa dai kawai akwai wasu zunubai wanda duk mutumin da Allah ya nufe shi da shari'a zaka ga Allah ya nisanta shi da su. Amma dai dan yau da gobe, dan magana, dan laifuffuka, ai dole a yi su. Haka Allah ya halicci mutane. Akwai Hanzala, sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, kullum yana gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama tare da sahabbai. Idan ya koma gida, ya koma cikin iyali, aka koma aka soma raha, aka soma. Wata rana ya ga ya mamanta ya fito wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda yana cikin ga iyali, abin ya dame shi, ya dame shi, sai ya ce kai na faka Hanzala. Ya ce kawai Hanzala ya zama munafiki, shi da kanshi ba. Ya ce ai wannan munafurci ne, kawai na zo har na manta da Annabi yana nan, na zo na ga iyali na da kawai sai ya fito bai zame ko ina ba sai gidan Sayyidina Abubakar. Ya je yana ce masa, Abubakar, na zama munafiki. Abubakar ya ce Hanzala me ya faru? Ya ce to kaga in muna gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar waɗanda aka ɗora wa tsuntsu a ka aka ce kada su yi motsi zai tashi, ina nufin a nitse. Amma da mun shiga wajen iyalanmu sai ni har sai na manta ma yana nan, ana ta harkan gida da Abubakar ya ce in fa ka daina wannan magana. Kawai sai ya zarce wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya je ya cewa ya Rasulullah, ya ce na faka Hanzala, Hanzala ya zama munafiki. Hanzal Annabi sallallahu alaihi ce me yasa fara Hanzala? Shi ma ya masa wannan bayani. Ya ce ya Rasulullah, muna gaban ka kaza da kaza, amma mun koma wajen iyalanmu sai mu manta da kai kaman. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya Hanzala ya ce sa'atan fasa'a, wato yana gaya masa baka zama munafiki ba, haka nan rayuwar take. Wani lokaci na ka san zuciyar ɗan adam ma, wani lokaci sai ka je ka kaman wani ɗan sahabi sahabi na ko sai ka je ka kaman in an ce ga boss a tafi lahira za ka shiga, ina nufin ka gama. Wata ran kuma sai ka je ka kaman ɗan ƙaramin Fir'auna. Haka zuciyar ɗan adam take, sai ka je ba ka yi wani gefe. To shi istighfari shine maganin waɗannan abubuwa. Ɗan adam ya lazimci istighfari, ya ta tubar wa Allah Maɗaukakin sarki, gashi ya samu lada, gashi kuma Allah ya masa gafara. Allah kai mana gafara. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku ji tsoron Allah cancantan jin tsoronsa, Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kada ku mutu sai kuna musulmi. Kada ku mutu sai kuna musulmi. Musulmi ɗanwa. Hmm? Musulmi ɗanwa. Ɗan musulmi. Yauwa. Kaga Ibnul Islam. Yauwa, ɗan musulmi, jikan musulmi, tattaɓa kunnen musulmi. Ba ɗan kowa ba wallahi. Sai ka kalli Alƙur'ani kallo na basira za ka gane shaiɗan makiri ne wallahi. Shaiɗan ya iya makirci. Kuma daman shi burinsa babban shaiɗan tare suke da waɗannan shaiɗanun da suke rayuwa a duniya, Yahudu da Nasara. Wallahi Yahudawa da Nasara sun sani ba su da hatsari a rayuwarsu kamar a ce kan al'ummar musulmi ya haɗu. Ba su da fitina, ba su da abin da zai hana su kataɓus a duniyan nan a ce ma yau musulmi kansu ya haɗu. Shi yasa hutunsu da zamansu lafiya shine musulmi su rarrabu, musulmi su shiga ƙungiyoyi, su shiga fati-fati, su shiga guruf-guruf na yawwa, shikenan su zaman su lafiya kenan. A yi ta wannan. Ina la ilaha illallahu, kana la ilaha illallahu, ina Muhammadu Rasulullah, kana Muhammadu Rasulullah, ina Qur'ani, Qur'ani na izu 60, Qur'anin ka izu 60, Ka'aba ɗakin Allah inda nake kallo, duk ina haka, amma ina jin haushin ka, kana jin haushina. Ai kun gane magana? Yawa. Saboda idan aka daidaita, so su kuma lamarinsu kuma sun faɗa tun wani conference da aka yi yau wajen shekara kusan tun ba a haife mu ba, don ana maganar shekara 60 da ɗoriya, aka ga ba a haife mu ba. Ana nan ba a haife ni ba, ku yi haƙuri, ni ne ba a haife ni ba, wataƙila da yawa an haife su. Ai abu ne wanda yake na wanda suka ce zama suka yi suka ce matuƙar Alƙur'ani yana cikinmu ana nan, to ba su da zaman lafiya. Matuƙar ana zuwa aikin hajji, to ba su da zaman lafiya. Abubuwa da suka harhaɗa wanda su za su yi maganin su, amma Allah ba zai bar su ba. Eh, Allah ba zai bar su ba. Dan ma mu ma ɗin akwala akwala ne, mu ma muna da akwalanci. Inda ba don haka ba wasu abubuwan ai Allah yana yi mana yaƙi, Allah yana yi mana maganin abubuwa, Allah kaɗai ya san iyakansu. Amma suna makirce makirce. Alƙur'anin nan ba abin da ba su yi ba su ga ya ɓace a duniya. Wallahi duk abin da ka sani, American version of the Quran, kun ga Allah ya ɓatar da shi ai. Wataƙila wannan kuma bai taɓa ganin sa ba. Na? Ai an buga shi. Eh. Duk wannan, duk wata aya da ka sani ta kira ba Yahudi a cikin Qur'ani ba an cire ta. Duk wata kawai suka zaɓi abin da suka ga dama. Amma ina? Yanda Allah ya ajiye Qur'ani, Allah ya gama magana, ya ce inna nahnu nazzalna dhikra, ya ce wa inna lahu lahafizu. Mu muka saukar da Alƙur'ani ko mu za mu kare shi. Ai magana ta kare. Dama inda mu za mu kare shi, ai da yanzu ko shafi ɗaya babu. A ce ni da kai aka ce mu kare shi ba. Amma Allah ya ce shi ne aikinsa ne. Shi yasa kaga ya sanya shi yara ƙanana ma suna haddace shi. Yara ƙanana ɗan shekara 9 sai ya haddace Ƙur'ani, shekara 10, shekara 20. Kana zuwa duk inda ka je ka karanta Ƙur'ani a duniya ka ɓata, sai an ce ma ka ɓata. Tuka. To wannan mu'jiza ce ta Alƙur'ani. Daman babban mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu ya Ƙur'ani. Ita ce babban mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa gashi nan ba yana nan kuma yana nan ɗin. Mu ne dai da muka ƙi aiki da shi, muna ganin shi Wani ma kaga ya shekara 50 ko Fatiha bai iya ba. Saboda Allah muna ganin shi ga Ƙur'ani, gara mu yi ƙoƙari mu gyaggyara, saboda akwai lokacin da zai zo Allah ya ɗauki ƙur'aninsa. Jama'a, wallahi Allah zai ɗauki ƙur'aninsa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da za a wayi gari an kwanta bacci ne fa, duk wanda ya haddace ƙur'ani Allah zai ɓatar da shi. Duk kuma ƙur'ani da ka sani yana rubuce a takarda, kana zuwa za ka ga farar takarda. Kana zuwa ka ɗau wannan za ka ga farar takarda sol, babu ko alif. Wanda duk kuma ya haddace Allah ya ɗauki kayan shi. Haka ƙur'ani zai koma, daman daga wajen Allah ya fito, kuma wajen Allah zai koma. Shi yasa mu ribace shi, mu ribace shi kafin lokaci yayi. Kuma muna ta addu'a ma Allah ya sa lokacin da za a ɗauke ƙur'ani nan ba ma nan. Saboda an ɗauke ƙur'ani kuma me za ka yi? Akwai wasu abubuwa na damuwa na tashin alkiyama, ko mun san duniyar ka sai ka roƙi Allah ya sa baka nan. Wallahi tallahi, dan ba abin da za ka yi. Ah, to in ya juju ya fito kana nan ina zaka? Na? Kasuwa? Ko SDA? Na? Ba inda zaka. Dan abun babu. Duniyar ce ta zama ta tashi. Irin waɗannan gadon sai ya roƙi Allah ya sa kamun lokacin duk da zan baya. Ko dabba da za ta fito ta wa mutane alama, ai adam ba zai so, saboda tashi hankali duniya za ta shiga. Dabba ce za ta fito daga Makka, daga Ajiyad. Wannan Ajiyad da ka ganta, a nan za ta fito ta ɓalle ƙasa, ta buɗe ƙasa, ta fito da kanta, ta fito da kanta, kanta na zarowa kafin gangan jikinta ya fito, ta fito haka kanta ya kai Iraki daga Makka. Ita ce dabba da za ta wa mutane alama. Kowa da wanda ya gudu da wanda ya tsaya da wanda ya shiga rami, duk sai ta wa kowa alama. Sai ta wa musulmi alama cewa wannan musulmi ne, sai ta wa kafiri alama cewa wannan kafiri ne. Shine wa iza waqa alqawlu alaihim akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum anna an-nasa kanu bi ayatina la yuqinun. Wannan abin zai faru, ayar Qur'ani ce. Manzo Allah ne ya faɗi yadda zai faru. Abubuwa da yawa, bare kuma su Yajuju, wai su Yajuju su Dujal. In Dujal ya zo ina za ka? Duk a rayuwar za ka ga haka, kawai mutum ya tsaya ya bi Allah. A shekarun da Allah ya ba mu, Allah ka sa su yi albarka. Allah ya sa mu bi Allah a cikinsu. Yawa, idan kuma sun ƙare, Allah dai ya sa suna da yawa. Ba ku ce amin ba. Yawa, Allah ya sa suna da yawa. Dukkanmu nan a ce kowa ya ɗan samu ko 99 na? Lafiya, eh, da lafiya. Ko 120. 120 ko? Ba na ji ana akwai mai son 120 ai. Na? To, na jin KS ne kaɗai mai KS mai son 120. Amma na san kowa mu dai ba ma son 120 gaskiya. Na? Yawa, ɗan 11 ɗin daidai. Yawa, daga nan dai kawai mutum sai ya haƙura, lokacin kuma ya yi ta istighfari, ya gyaggyara kaya, ya haɗa jaka, na? Shikenan ya tafi abin shi. Ya samu kuma zai mutu ya yi la ilaha illallah, shikenan. Wallahi, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi, hadisin Abizar, cewa yayi, Abizar yake cewa, shi yake ruwaito hadisi, ya ce na je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce mu, wanda duk ya ce la ilaha illallah sannan ya mutu, to kawai zai shiga aljanna. Abin yawa Abu Zarr girma, ya ce ya Rasulallah, wa in zana wa in saraka, ko da ya taɓa zina ya taɓa sata? Sai Annabi ya ce mun, wa in zana wa in saraka, ko da ya taɓa zina ya taɓa sata. Ya ce na ƙara cewa ya Rasulallah, wa in zana wa in saraka. Ya ce ko da ya taɓa zina, ya ce manzo Allah, ya ce sai da na faɗa so uku. Ya ce a na huɗun sai ya ce mun, Ko da Abi Zarrin baya so. Ala ragama an fi Abi Zar, ya ce ko Abi Zarrin bai yadda ba haka Allah zai yi. Ya ce kawai sai na tattara kayana ina tafiya ina cewa ko Abu Zarrin baya so, ko Abu Zarrin baya so, shi da kanshi ya ce haka na tafi. Duk lokacin da zai faɗi hadisin nan sai ya ce, sai ya faɗi kuma ko da Abi Zarrin bai yadda ba ko. To kaga kalman cikawa da la ilaha illallah babban magana ce. Allah ka yi mana gata ce, rahama ce Allah zai wa mutum don ya samu ya haye. Allah ka samu haye. Alhamdulillah.